Assalamu alaikum 'yan ƙasa ta 'yan Nijar, maza da mata, ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Barkamu da wannan lokaci. Albishirinmu 'yan Nijar, albishirinmu. Muna son yau mu tattauna akan gudunmawa da ci gaba da nasara da Nijar take samu. Wani haɗin gwiwa wanda zai haifar da wani babban kamfani Royal Gold a Nijar, wanda za a kafa matatar zinariya a cikin wannan ƙasa tamu Nijar. 'Yan Nijar, albishirinku. Da wata cibiya ta ƙera kayan ado na gwalagwalai da sauransu a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Da wata cibiya ta yankan goge duwatsu masu daraja a wannan ƙasa tamu ta Nijar. Kenan 'yan ƙasa, mu gode ma Allah, mu yi ƙoƙarin yi ma ƙasarmu fatan alkhairi, shugabanninmu ya kasance muna ba su haɗin kai wajen ƙarfafa wannan ƙasa tamu Nijar, saboda babu yadda za a yi sai 'yan ƙasa sun haɗa kawunansu, sannan kuma su ba da gudunmawa, su haɗa kan al'umma gabaki ɗaya, sannan za a samu nasara cikin ƙasa. Al'umma 'yan ƙasa ta 'yan Nijar masu albarka, da ku muke. Masu son Nijar ta ci gaba, da ku muke. Masu son 'yan ƙasar Nijar su haɗa kawunansu, da ku muke. Masu ƙoƙarin ƙasarmu Nijar ta samu nasara, da ku muke. Kenan Nijar dole sai mun tashi 'yan Nijar mun haɗa kawunanmu, mun kama ma waɗannan shugabanni lokacin da za mu samu nasara. Ba wai ka ce a'a shugabanni don baka son su ya kasance baka son ƙasarka ba. Ba wai ka ce a'a shugabanni don kana ƙin su kai ma ƙasarka fatan ta faɗa cikin wani bala'i. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyillah wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Allah ya toni asirin mugayen mutane. Wato abin da nake son in ja hankalin mutane akai a nan, waɗansu kwanakin baya ana cewa an samu 'yan matsala tsakanin gwamnatin Niger, ministan 'yan petrol da sauran 'yan China. Sai zamanto an samu waɗanda ba sa kishin ƙasa suna kiran an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ba su ma san menene gaskiyar lamari ba. Duk da yake kafin shugaban ƙasa ya to ya yi magana, mu mun yi magana a kai, saboda mun san iya abin da muka sani game da wannan rayuwa, game da waɗannan abubuwa. To abin da ya ja hankali na shine wanda ban sani ba, wanda nake so in ƙara yin magana a kai kuma in ƙara buɗe ma mutane su fahimci abin da aka so a yi a kai. Na farko shine wato wannan magana ta Mahmudu Sala a lokacin da gwamnatin Nijar take yaƙar waɗanda suka yi ma ƙasa tawaye, sai aka samu wani wanda ya hita ya aza wannan Mahmudu Sala yana gaban waɗannan 'yan tawayen a lokacin da ƙasar take cikin halin ha'ula'i. Dan duk yadda ka san ƙasan take ciki a can baya, wallahi a yanzu abun yana da sauƙi duk abun da ake gani. Me yasa? Ga kalma ta farko. Lokacin da muke a can baya, ba cikin mu hana su zama cikin ƙasarmu ba ne da satar arzikinmu. Amma suna ba mu tsoro ne saboda kullum mu riƙa tsoron inda babu su wane nan da yanzu ƙasar tamu ta zama abin da ta zama. Amma wannan lokacin kuma na yanzu mu muka kora su, yanzu me suke so? Dole duk inda kuɗaɗe za su shigo cikin ƙasar nan tamu su murƙushe shi, sannan su tada mutane hankali, talakawa su yi ma gwamnati bore, su ce ba su son gwamnati. Sai dai abin da ba su sani ba shine wanda suka manta. Mu mutanen Nijar an riga an horar da mu da hankuri da talauci, da hankuri da rashin amana, da hankuri da rashin yin shari'a. Waɗannan abubuwan wajen shekara nawa tun lokacin da Conférence Nationale aka yi ta, muka cikin irin wannan mugun hali. To wanda an kasa a cikin wannan rayuwa shekara nawa, kaga a yanzu duk abin da za a zo mai da shi sai dai ya zamanto ana tunatan mai da baya ne. Sai dai bambancin abun na yanzu, kowa ya fahimta cewa ana so ne a yanzu, a yanzun nan a gwada muna kasawa shugabanninmu da ƙarhi da yaji, sannan a haɗa mu da su faɗa. Shi yasa kwanakin baya lokacin da aka yi zancen article 12 mun kai ta yin live da 'yan uwa waɗanda suke tous pour le Niger, saboda mutane su fahimta. Duk da haka akwai munafukan da suka ware waɗanda ba su fahimta ba. Sannan an samu daga cikin Waɗansu kuma waɗanda su ma suke da waɗansu muguwa aƙida. Duk dai aƙidun guda biyu, abin da ake so tarwatsa ƙasar nan shine an samu miyagun mutane waɗanda suka fito daga cikin ƙabilar Zabarmawa, suka faɗi abin da suka ga dama, waɗanda suke hasauta. Waɗansu daga cikinsu jahilai ne, ba su fahimci abun ba, amma waɗansu daga cikinsu irin su Mummuni da sauransu 'yan kwangila ne, saboda a can baya ta yi daɗi, aljihunsu yana cika. To sai aka samu daga cikin Hausa ma an samu irin waɗannan 'yan kwangilan waɗanda suke da aƙida ta wa ta jaruma Hausa, Kaltum kenan. Su kuma sai suka hau sama TikTok suna zagin Zabarmawa, suna zagin duk waɗansu ƙabilu, har inda suke hiddo tambarin cewa Bahaushe ya mulki kai ne. Dukkan waɗannan abubuwan an huddo su ne saboda a karya wannan tahiyyar ta wannan ƙasa. To amma bari mu ci gaba da labari bisa kan wancan zancen da mun kai na Muhammadu Sala. Idan kun fahimci shugaban ƙasa a inda yake, su waɗannan 'yan China da aka yi zance da su sun ɗauki wajen kuɗi miliyon 10 na dola waɗanda za su transite ta hannun wata mata wadda ni na yi bidiyo akan ta wajen bidiyo biyu, Dr. Maina, tana France, wadda ta yi kwanakin baya ta yi ƙarya lokacin da aka kama terrorist a ina, a Bankilare, ta ce mutane ne waɗanda ba su da laifi kawai aka kama. To ta hannun wannan mata waɗannan kuɗin za su transite su zo wajen Muhammadu Sala. Bayan waɗannan d miliyon inda an kai zance, za a ba Muhammadu Sala wajen pick-up 100. To idan aka ba shi pick-up 100, me ake so? Su waɗannan 'yan China abin da suke so kenan, za su haɗa bui a cikin ƙasa guda, a ba Muhammadu Sala pick-up 100, a ba shi d miliyon de dollar. In ya so yanzu sai ya zamanto da shi za su riƙa traité da gwamnati ta zaburo sa ke da ma baki ya kare. Wannan abun shine abun da suke niyya yi. Mu haɗu a kashi na gaba wanda zan ƙara tattake wannan abubuwan in baje su insha Allahu rabbi. Assalamu alaikum.